Maman Abdul, ki tashi ki ɗan gyara jikinki kada yamma ta cika yi mu samu mu je. To anty, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, na gode. Ba mu taras da layi sosai ba saboda duk an sallami mutane. Da muka shiga muka gaisa ya tambayi waye mara lafiyar. Nuna ni ta ya maido da kallon shi a kaina ya ce, "Menene yake damuna?" Kasancewar ita ma bata san kan ciwon nawa ba, don haka ni ta ce na yi bayanin abin da ya faru. Ban ɓoye komi ba, na yi bayanin iya abin da na sani tun daga kan naƙudar zuwa yau, amma ban faɗi abin da ya haɗa ni da mijina ba, ban kuma yi maganar shi ba, ban kuma shaida masa Maman Abdul kishiyata ce ba. Salati ya yi bayan ya gama sauraron bayanina, ya juyo ya kalli Anty Zainab ya ce, "Gaskiya Hajiya, ga dukkan alamu sammu ne a jikinta, an yi mata sammu ne mai ƙarfi wanda karya shi akwai wahala, amma dai babu abin da ya gagari Allah, za mu gwada mu ga abin da Allah zai yi. Ni ba malami ko boka ba ne, ni mai maganin gargajiya ne, wanzami ne, ni gado muka yi ba haye ba, shi ya sa muna gane sammu muna gane larura ta yau da gobe. Don haka abin da nake so da ke, ke yarinya, ki kama azkar, kar ki kuskura ki yi wasa da azkar, ki tabbatar kina aiwatar da shi safe da yamma, sannan addu'a, ki yi addu'a, domin kuwa makamin mumini ce, sai kuma sadaka, ki yawaita yi wa yara ƙanana sadakar alawa, abu mai zaƙi dai, sannan idan kina da hali duk Juma'a ki yi sadakar ruwa, insha Allah za ki ga canji sosai a jikinki. Ban san yadda aka yi miki asiri ba, amma dai duk wanda ya yi miki ba ƙaramin hatsabibin boka ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da anty ta faɗa kenan kafin ta ce, "To baba, insha Allah za ta kiyaye. Don Allah a taimaka mata da abin da aka san zai taimaka mata akan wannan matsalar don Allah. Kar ki damu." Ba damuwa insha Allah. Zan ba ku magunguna ku je ku gwada. Insha Allah za ku ji daɗinsu sosai. Bayan sati ɗaya ku dawo. To insha Allah, mun gode sosai, mun gode. Magunguna ya haɗa kala huɗu ya ba ta. Ɗaya ta tafasa shi ta bar shi ya huce ta shiga ciki, ta zauna na tsawon minti 30. Duk zafin da za ta ji ta daure zai daina. Na biyu kuma ta riƙa zubawa a koko ko kunu tana sha. Na uku kuma hayaƙi ne za ta riƙa yi kullum kafin ta kwanta da dare. Sai kuma ta haɗa da habbatus sauda ita ma ta rinƙa yin hayaƙinta. Insha Allah za a samu sauƙi. To baba, mun gode sosai, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu me za mu bayar na maganin? Murmushi ya kaɗan ya ce, "Duk abin da kuka yi niyya ku kawo, mu ba ma saka kuɗi." To baba, mun gode. Kuɗi ta fitar, ban san ko nawa ba ne, ta miƙa mishi, yana ta godiya. Muka taso muka taho gida. Tun daga lokacin da aka karɓo maganin na fara amfani da su, sai na fara ganin canji sosai. Duk da azabar da nake sha, amma haka nake daurewa nake amfani da shi har tsawon sati ɗayan da aka ɗiba mini. An samu ci gaba sosai, domin kuwa an samu nasarar yaƙi da tsutsar da take fita a jikina. Alhamdulillahi, yanzu babu su ko kaɗan, sai dai kuma ruwan da yake fita ya koma mai wari sosai. Maimakon ya riƙa fita ta iya gabana, yanzu har da bayana yake fita. Ranar da muka koma wajen mai maganin, haka aka ƙara mishi bayanin halin da nake ciki. Idan mutum mai fahimta ne ma, to ina doso inda yake za ka fara jin warin da yake tashi a jikina. Kuma a haka matar nan bata guje ni ba. Kullum za ta yi min abinci da ajiye mini, ta tafi wajen aikinta, sai ta gama ta dawo. Wato baiwar Allah nan, duk wanda ya yi miki wannan sharri ba ƙaramin mara imani ba ne, amma akwai Allah, insha Allah zai saka miki wannan baƙin zaluncin da aka yi miki. Mama, bari mu ƙara haɗa mata wasu magunguna, mu ga abin da hali zai yi, domin kuwa wannan sai an yi mata maganin sosai, saboda gaba ɗaya jikinta ake so a lalata. Ba komi baba, duk abin da ya kamata a yi a yi mata don Allah, fata na ta samu lafiya. Insha Allah za ta samu lafiya, sai dai kuma za ta jure wa jarabawar nan da ta same ta, domin kuwa irin wannan jarabawar tana da wahalar cinyewa, don sai ka ga kamar ba a son ka aka jarabce ka, to ba haka ba ne, ana gwada imaninka ne. Allah ya sa mu dace. Wasu magungunan ya ƙara haɗa mini masu yawa, ya faɗa mini duk yadda za a riƙa yi da su, domin a samu sauƙin wannan ciwon da ya kunno kuma. Haka muka koma gida anty tana ta ƙarfafa mini gwiwa. Gefe guda bata daina tambaya ta lambar wayar iyayena ba, saboda so take ta dangana ni da su. Ganin ta damu ya sa na yanke shawarar ba ta labarina tun daga farko har ƙarshe. Ɓangaren Maman Abdul duniya sabuwa, domin kuwa ta shafe tarihin Hafsa a gidan, babu wanda yake tunawa da ita ballantana ya tambayi ina take.
Yusuf kwata-kwata ya manta da yana da wata mata bayan wannan, sai dai lokaci zuwa lokaci yakan yi mafarkin mace tana kiran sunan shi tana kuka, da ya tashi kuma ya manta abin da ya yi mafarkin. Da zarar tunanin wata ya fara zuwa mashi sai ya ji ya fara wani azababben ciwon kai, don haka bai da lokacin tunanin kowa sai na Maman Abdul da yaranta. Inna ma ba kasafai ya fiye damuwa da ita ba, saboda an yi mishi abin da aka sukurkurta mishi zuciya. Kwatsam ba zato ba tsammani ranar wata Juma'a, lokacin na yi wata ɗaya da haihuwa, sai ga Sani ya dira gidansu, ya dawo daga tafiyar da ya yi. Bai shiga cikin gidan ba sai da ya yi wanka ya shirya tsaf tukun ya shiga, domin su gaisa da Inna. Lokacin Maman Abdul na zaune ita da Hajara ana baza kafasiti ana shewa, kamar wasu karuwai. Kawai hango shi Maman Abdul ta yi, wanda hakan ya sa gabanta ya yi mummunar faɗuwa, saboda tsananin tashin hankalin da ya ziyarce ta, domin kuwa ta san yaron nan shi ne kaɗai zai karya alƙadarinta, ga shi ba halin ta taɓa shi, don bokanta ya faɗa mata ta fita sabgar shi, saboda shi ne zai riƙa lalata mata aiki idan tana shiga harkar shi. Daga yanayin kallon da take jifar shi da shi ya sa ya sha jinin jikin shi, domin kuwa in dai ya ga ta yi wannan makirin kallon to ta shuka tsiya ta yi mugun abu kenan. Don haka sai ya saki fuskar shi ya fara washe mata baki yana musu magana, domin matuƙar bai shiga jikinta ba ba zai fahimci komi ba, saboda ita ɗin ba ta da wayo. In dai za ka shiga jikinta ka bugi cikinta za ka samu dukkan sirrinta wanda ta yi da wanda za ta yi. Don haka gara ya biyo ta bayan gida zai fi sauƙin samun jin abin da yake so ya ji. Taɓa baki ta yi irin ba ta damu ɗin nan ba, ta ce Sani manya an dawo kenan, za a ci gaba da sa ido kamar yadda aka saba to ya ƙauye? Kai uwar gida wannan wace irin magana ce kuma daga dawowata? Ƙauye lafiya ƙalau da mutanen cikinsa. Kun ji ni shiru ko? Ba waya ba saƙo. Wannan karon na fi jimawa sosai gaskiya. Ayyuka ne suka yi yawa. Kin san Yaya in dai ya ji za a samu wani abu a noma to zai tabbatar an yi shi. Noman da ba mu taɓa yin shi ba shi ne za mu yi, insha Allah. A yi ta dai taya mu da addu'a. Washe baki ta yi ta ce a'a masha Allah ka ce liyaka ta ci gaba. Mu ai dama haka muke so kullum a yi gaba ba baya ba. Allah ya dafa mana ya sa muna da rabon ganin kakar lafiya. To amin ya Allah. Ban ji motsin yaran ba ko an tafi makaranta? Ai kuwa suna makaranta ba su dawo ba. Baka ganni da baƙuwa ba ba ku gaisa ba. Hararar Hajara ya yi kaɗan kafin ya ce barka ƙawar uwar gida bari in shiga wajen Inna. Na ji ta shiru ko ba ta nan. Ai kuwa tana ciki barci take don yanzu muke zaune da ita, sai kuma ta tashi ta ce za ta kwanta. Kiran sallar da aka yi ya sa ta fito ban sani ba ko barcin ta koma ko sallar ce ba ta ƙarasa ba. Ka dai shiga ka gani. Ok tom bari na shiga. Daga haka ya wuce ƙofar ɗakin Inna. Sallama ya fara yi ya ji shiru ba amsa ba. Ya ƙara yi nan ma shiru ba amsa. Don haka sai ya ɗaga labulen ɗakin ya shiga. Kwance ya iske ta daidai inda ta yi sallah. Magana ya yi ya ji shiru. Murmushi ya yi ya ce su Inna kuma a nan aka yi barcin? Ganin barcinta ya yi nisa ya sa ya ƙyale ta, kada ya katse mata barcin. Maman Abdul da ta ga ya shiga ɗakin Inna ta san zai daɗe a ciki, tunda ya daɗe ba ya gari. Don haka ta ce, ke Hajara, yanzu ya zan yi da wannan shegen yaron ga shi nan ya dawo. Kin san shi ne matsalata a gidan nan. Haba ƙawata, muka buga da manyan ƙwari ma ballantana wannan ƙaramin alhakin. Ai shi ko da munafunci da kissa muna gamawa da shi, tunda yayan nashi ma sai yanda muka yi da shi. Kin ga kuwa kawar da wannan ba zai ba mu wahala ba. Ke dai matso kusa ki ji. Kunnenta ta kawo ta yi mata raɗa, ai kuwa suka buga shewa suka taɓa. Gaskiya ƙawata kanki yana ja kin iya kissa. Kin san kwata-kwata ban kawo wannan a zuciyata ba? Ai kuwa ya zama dole na gama da shi. A to mu ɗin kuma? Kin manta na ce miki na yi zaman Lagos? Ai bariki kala-kala mun iya. Ke dai ki zuba ido ki sha kallo. Sai ya ji ina ma ya bar gidan ya huta. Daidai Sani zai fito ya ji Maman Abdul na faɗin, to yanzu idan ya tambayi waccan matsiyaciyar fa me zan ce mishi? Dan ma na gargaɗi su Zakiya akan kada su faɗa wa kowa ta zo gidan nan. To ke kuma ƙawata ke da za ki gama da shi mene ne kuma na damuwa da wata banzar tambaya tashi? Eh kuma fa haka ne. Kin san wallahi na ruɗe da na gan shi. Ai ke na ga Allah ya zuba miki tsoro ƙawata, kuma sai ka cire tsoro kake cin nasara a rayuwa. Girgiza kai yayi ya fito yana faɗin sannunku. Barci take innar bari na je anjima na dawo. Yaya ya tafi kasuwa ko? Eh yana kasuwa tun ɗazu. To bari na iske shi mu yi lissafin gonakin ƙauye. Yauwa ƙaramin mijin a riƙa tattala mana dukiyar nan da kyau fa. Dariya ya ce kar ki damu matar yaya an gama sai na dawo.
Bayan ya fita shawarar zuwa gidan Hafsa ya fara yi, domin kuwa so yake ya yi mata bazata, sai dai ta gan shi kawai, don shi har ga Allah, har ga zuciyar shi kallon ƙanwar shi da suke ciki ɗaya yake yi mata. Sai dai abin da ya ba shi mamaki, ganin gidan a rufe da kwaɗo, ga shi duk ya yi ƙura alamun an daɗe ma ba a buɗe gidan ba. Tsaye ya yi yana karewa ƙofar kallo, to ina Hafsa ta tafi har ta daɗe haka ko dai tana garinsu, tunda an ce ba 'yar garin ba ce. Fitowar wani yaro daga gidan da yake kusa da gidan Hafsa ɗin ya sa shi katse tambayar da yake yi wa kansa, wanda ya san ba shi da amsarta. Kiran yaron ya yi, yaron kuwa ya taho da gudu har yana gaishe shi, don irin yaran nan ne masu tarbiyya. "Don Allah yaro nan wajen gidanku yake?" "I gidanmu ne inda na fito mamana ce ta aike ni." "Yauwa don Allah matar nan gidan ba ta nan ne?" Kallon ƙofar yaron yayi ya ce, "Anty Amarya ai gaskiya ta kwana biyu ba ta nan, don mamanmu tana yawan aiko ni na duba mata ko ta dawo, don tana tunanin tafiya ce ta kama ta ta gaggawa ba tare da ta yi musu sallama ba." "Za ka iya tuna tun yaushe ne ba ta nan?" "Eh to gaskiya dai an daɗe, za ta yi ƙilan wata ɗaya ko ta fi ma." "To shi kenan je ka na gode." Har ya tafi sai kuma ya ƙara kiran shi. "Zo kar ka gaji, ko za ka yi mini magana da babanku ko mamanku ina so ne na tambaye su wani abu." "Sai dai mamarmu ai mu ba mu da baba ya rasu. Ni ban san shi ba sai dai mamanmu tana nuna mana shi a hoto." Shiru ya yi, can kuma ya ce to Allah ya ji ƙanshi. Kira min maman naka, ka ce don Allah ta zo ana son magana da ita a waje. Bai jima da tafiya ba ya dawo ya ce ta ce ka shigo daga zauren gidan ga ta nan zuwa. To shi kenan na gode je ka aikenka. Tafiya ya shi kuma ya shiga zauren gidan yana tsaye, dabarar kiran Hafsa ɗin ya faɗo mishi a rai, domin shi ya manta sam yana da lambar wayarta ai, kasancewar a nan gidan ta bar wayar ranar da za ta je gidan Maman Abdul, shi ya sa babu wanda ta samu damar magana da shi. Tun wayar na kunne har caji ya ɗauke ta kashe kanta. Kira ya saka amma sai ya ji wayar a kashe. Ya ƙara kira shi ma still a kashe. Daidai lokacin da maƙociyar tata ta fito. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.